أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, insha Allah na ya ba mu ikon karantawa daidai da fassarawa daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ji kan iyayenmu da malamanmu da zuriyarmu. Muna roƙonsa ya rayar da mu akan addini, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na 11 a wannan littafi na Hisnul Muslim. Mun riga mun shiga watan Safar ko? Hijira shekara ta 1445, wata na biyu a musulunci. Muna 3 ga wata ko nawa? Muna 4 ga watan Safar, hijira shekara ta 1445. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci. Yan uwanmu na cikin Nijar da ke da jarrabawa, muna roƙon Allah ta'ala ya fitar da su a ciki. Allah ta'ala ya magance matsala ɗin ba tare da an zubar da jinin mutum ɗaya ba. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara amintar da mu a ƙasashenmu na musulmai da kuma duniya gaba ɗaya. Za mu tashi darasi na 11. Wani babi kenan? Na'am, babi na 25. Na'am, za mu tashi da ikon Allah a babi na 25, shine al'azkar ba'da salam minas sala. Al'azkar ba'da salam minas sala, wato zikirori da ake yi bayan sallama a sallah. Amma wannan iya nufin sallah ta farilla, ai al'azkar ba'da salam minas salat al-mafruḍa, wato addu'o'i da ake yin bayan sallah ta farilla. Idan mutum ya idar da sallah ta farilla, kamar sallar magariba da muka idar yanzu, ko isha, ko asuba, ko salatul fajr kenan, ko sallar azhar ko la'asar, akwai addu'o'i kamar guda 8 ko 11 da ake karantawa. In ka ɗauke su guda 8 ne ka ɗauki al-mu'awwidhat a matsayin addu'a ɗaya. In ka ɗauke su guda 11, to ka ɗauki al-mu'awwidhat a matsayin me? A matsayin surori guda uku, kowanne daban-daban ne, sai zama guda 11. So waɗannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci ga duk musulmin da ya idar da sallah ta farilla, ya yi ƙoƙari ya ga ya karanta su. Suna da matuƙar muhimmanci. Wasu daga cikinsu malamai suna gama karantawar wajibi ne. Daga cikin fa'idodin da kake samu idan ka karanta su, Allah ta'ala yakan baka ladan aikin da ya fi ƙarfin ka ba gabatar da shi ba. Daga cikin falalarsu, idan ka karanta su, yana zama babu abin da zai hana ka shiga aljanna sai dai in baka rasu ba. Daga cikin fa'idodinsu, kurakuranka Allah yana yafe maka, darajarka Allah yana ɗaukakawa. Sannan kuma daga cikin fa'idodinsu, Allah yana kare ka daga dukkan sharri da fitina da bala'i, imma daga shaidan, imma daga iblis kenan, imma daga aljanu, imma daga mutane da makamantansu. Suna kuma taimaka maka wajen tabbatuwa akan addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan kenan kaɗan daga cikin falala da fa'idodi da darajoji da ake samu dalilin karanta zikirori na bayan sallan farilla. Muna roƙon Allah ta'ala ya mana jagoranci Ya ba mu ikon karanta su da kuma tabbata akan karanta su har lokacin da ajalinmu zai zo. Don haka sai mu tashi kan addu'a ta farko a babin, kuma addu'a ta 66 a littafin. Ikra ya Ustaz.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أستغفر الله.
أستغفر الله.
أستغفر الله.
أستغفر الله.
أستغفر الله.
أستغفر الله.
اللهم أنت السلام.
اللهم أنت السلام.
ومنك السلام.
ومنك السلام.
تباركت يا ذا الجلال والإكرام.
تباركت يا ذا الجلال والإكرام. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. Wannan hadisi idan muka duba asalinsa, hadisi ne da sahabi Thauban radiyallahu anhu ya ruwaito, iya kuma cikin Sahihu Muslim, hadisi na 591. Idan fiyayyen halitta ya idar da sallah, bayan ya yi fita a sallah, ya yi sallama, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah," ko kuma wata sallama daga cikin sallama da yake fita a sallah wanda ta inganta, saboda fuskokin fita a sallah waɗanda suka inganta ba za su gaza kaman guda huɗu ba ko sama da haka. Mafhum? Tayyib. So yana yin sallama, abin da ke fara fita a bakinsa shine astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah, ina neman gafara Allah. Menene alakan fita a sallah